Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da muke bi wajen ƙirƙirar karin sautin waƙa da ƙirƙirar ita kanta waƙar, da yadda ake ƙirƙirar ƙafiya a waƙa, da kuma yadda ake jeranta ƙafiyar a cikin waƙa. To alhamdulillahi, a wannan lokacin za mu ci gaba daga inda muka tsaya, duk da an ɗan kwana biyu ba a ji mu ba, sai dai a yi uzuri irin na rayuwa. So mun tsaya ne dama a daidai gurbin da ake jeranta ƙafiya ko kuma yadda ake ƙirƙirar ita kanta ƙafiyar. Mun yi bayani yadda ƙafiya take da yadda kuma ake zaɓar kalmomin da za ka yi ƙafiya da su. To alhamdulillah, a wannan lokacin tunda muna kusan gaɓa ta ƙarshe wacce kuma ita ce take ba wa mutane wahala, wato ƙirƙirar karin sautin waƙa. Wayancan mun ba da dabaru wadda ake bi wanda in ka ga dama za ka bi idan za ka ƙirƙiri karin sautin waƙarka wacce take rubutacciya aunanniya. Shi ne wacce za ka bi su ƙafofin turaku na waƙa, su fa'ulun da mafalatun da fa'ilatun da wane ne, da kuma karuruwan ita kanta waƙar, su ne su mutadarraf, mukutalif da sauransu. To yanzu ƙirƙirar waƙa irin ta zamani. Saboda idan an duba waƙar zamani, ba kowace waƙa ce take bin wannan dokoki na rubutacciyar waƙa ba. Ita waƙar zamani kawai ana yin ta ne ana ƙirƙirar kari mai daɗi yadda za a ɗora waƙoƙin, yawanci dama na soyayya ne. To wata kalmar ma da guda ɗaya za ka ji an faɗi kawai kalma guda ɗaya, so ko kuma ga wata ko tawan ko wace ce irin wannan. So yaya ake ƙirƙirar irin waɗannan waƙoƙi? Abin da ya fi komai wahala a waƙa, kullum ina magana, shine kari. Ka sama waƙar kari mai daɗi. Dan in ka sama mata kari mai daɗi shine zai jawo hankalin mai sauraro ya saurari waƙarka. Yanzu misali kamar wata waƙa da su Nazifi suka yi a wannan wata sabuwar waƙa da nake jin ta haka, wai ita Tawan. Ka ga yawanci waƙar za ka ji tawan, ke ce tawan, ke kaɗai ce tawan. Idan da za ka kalli waƙa a rubuce sai ka ga kamar ba za ta yi daɗi ba ko kuma ba ta ba da ma'ana ba. So amma saboda me? Karin, kari, kari, an iya kara waƙar. Sai kuma abu na biyu banda kari shine rera ita waƙar, yadda ake yi da murya, yadda za ka rera ta. Waƙa duk daɗinta a bakin wani za ka ji ta yi daɗi, amma a bakin wani sai ka ji gabaki ɗaya yadda ka san fita amai saboda rashin daɗi. Rerawa ce bai iya ba. So waɗannan abubuwan su ne abubuwan da suke sa waƙa ta yi daɗi. Idan ta yi daɗi kuma ana kyautata zaton za ta yi hit, ma'ana za ta yaɗu, mutane za su san ta sosai. To wannan topic da muka shigo, topic ne wanda za mu ringa ƙirƙirar waƙanmu a kala kala. Waƙoƙin za su iya hawa wancan a matakan awo, waƙoƙin bai zama lallai su hau matakan awo ba. Mu dai yanzu waƙa ta zamani, zamaninmu da muke ciki za mu fara ƙirƙira. Kar a manta a ci gaba da tsayawa da mu, a ci gaba da yi mana subscription wannan tasha tamu, ana bibiyar mu, saboda yanzu mun zo gaɓar da kowa yake buƙata, gaɓar da ake min tambayoyi da yawa a kai, gaɓar da ake so a tambaye ni. Waƙar siyasa, waƙar hip hop, waƙar soyayya, waƙar yabo, da wace murya zan yi wannan waƙar, da wace murya zan yi wannan waƙar. In Allah ya yarda, a matsalar kowa ta kusan warwarewa. A ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar, matsalar kowa za ta warware. Alhamdulillah, ni sunana Isaac Tasu Nasiri wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa a ci gaba da mana subscription wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita saboda 'yan uwa da abokan arziki. Na gode, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.